Makarantu a Najeriya NUT ta gudanar da zanga-zanga a duk faɗin ƙasar don neman a sako ɗalibai da malaman da aka sace a jihar Oyo. Tun a jiya Litinin ne dai dama malamai a jihar ta Oyo da kuma makwabciyarta Ogun suka fara gudanar da zanga-zanga kan lamarin. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Jagorancin ƙungiyar malaman dai ya sha alwashin ba za su saurara ba har sai abin da hali ya yi kan batun ceto ɗaliban da malamansu da aka sace daga wasu makarantu biyu a ranar 15 ga watan Mayu. Great Tobiloba shine jagoran Oyo State Action Group, sabuwar ƙungiyar da malaman na jihar Oyo suka kafa.
Now we are imploring them.
Muna buƙatar su ƙara zage damtse, ko da yake gaskiya ba mu gamsu da abin da muke gani ba. Don haka muke son ganin sun yi da gaske don ceto ɗalibai da abokan aikinmu. Sharaɗin da sai an cika shi kafin mu koma bakin aiki.
And after all security measures have been put in place.
Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi mana ƙarin bayani kan matakan da gwamnati ke ɗauka, ciki har da batun ɗaukar sabbin jami'an tsaron gandun daji 1,000.
Umarni da shi shugaban ƙasa ya bayar na cewa a aika ƙwararrun jami'ai waɗanda za su bi sahun waɗannan masu garkuwa da mutane domin ganin an samo yaran nan. Sannan kuma a ɗauki jami'an kula da gandun daji, wato forest guards, mutum 1,000 daga jihar Oyo ɗin.
Wannan dai shine karo na biyu da gwamnatin Najeriya ke bayar da umarnin ɗaukar jami'an tsaron gandun daji a tsakanin shekarar bara zuwa bana. Idan za a iya tunawa, cikin watan Mayun bara, Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin aikewa da jami'an tsaron gandun daji 7,000 zuwa wasu jihohi masu fama da matsalar tsaro da suka hada da Borno da Yobe da Adamawa da Kwara da Neja da Sokoto da kuma Kebbi.
Wani hari da wato wani harin sama da rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin Amurka ta Afirka, wato AFRICOM, suka ƙaddamar kan mayaƙan ISWAP ya kashe 'yan ta'adda 21 a sansanin su da ke Arege a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Harin, wanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, ya biyo bayan bayanan sirri da na wato da na tauraron ɗan adam da aka tattara, waɗanda suka tabbatar da cewar 'yan ta'addan na amfani da sansanin don shirya kai har-hare yankin tafkin Chadi. Akalla mutane takwas ne rahotanni suka ce sun mutu, yayin da wasu fiye da 10 suka samu raunuka sakamakon wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai ƙauyen Gom Ajan da ke gundumar Farom na ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato. A cewar mazauna garin, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Lahadin da ta gabata, lokacin da maharan suka kai hari kan al'ummar da suke gudanar da bikin zagayowar ranar haihuwa. Wannan da yana zuwa ne bayan da a safiyar jiya Litinin rahotanni suka tabbatar da cewar 'yan bindiga sun kai hari ƙaramar hukumar Kabba-Bunu da ke jihar Kogi, inda a nan kuma suka kashe mutum guda tare da sace wasu fiye da 30. Sabon shugaban jamhuriyar Benin Raymond Wadagni zai ziyarci jamhuriyar Nijar a yau Talata, wato domin ganawa ta farko da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Ana sa ran a yayin tattaunawar shugaba Wadagni na Benin zai taɓo batun dangantakar ƙasashen biyu da ta yi tsami da kuma batun sake buɗe iyakokinsu, yarjejeniyar tsaro tare da maido da hulɗar diflomasiya. Babban abin da zai baiwa fifiko shine aikin shimfiɗa bututun mai na tsawon kilomita 1980 wanda ya haɗa mahakar ɗanyen mai ta garin Agadem a Nijar da tashar jirgin ruwa ta Seme a Benin, wanda ke da matuƙar mahimmanci ta fannin tattalin arziki ga ƙasashen biyu da ke yankin yammaci na Afirka. Wani lamari da masu lura da lamura ke fatan ganin ba a samu turjiya a kai ba shine warware tankiya da ke tsakanin waɗannan ƙasashe makwabtan juna akan jibge dakarun Faransa na musamman a jamhuriyar Benin. Ziyarar ta wannan rana ta 2 ga watan Yuni ita ce haɗuwar farko tsakanin wani shugaban jamhuriyar Benin da Janar Tiani na Nijar tun bayan juyin mulki na watan Agustan shekarar 2023.
Ministan ilimi a jamhuriyar Nijar Dr. Elizabeth Sharif ta ce har yanzu akwai yara kusan miliyan 5 da ba sa zuwa makaranta a ƙasar, wanda ke cikin ƙalubalen da fannin ke fuskanta. Sai dai ta ce duk da wancan ƙalubalen, akwai yara sama da miliyan 3 da dubu ɗari uku, wato da 948,516 da aka mai da su makarantu a faɗin ƙasar.
Labaran na zuwa.